Daga nan sai ta ɗauki bel ta kashi na, tana ta kashi na, mun ka kama kokuwa, ta kada ni. Sai ta ɗago kaina ta buga, sai ta ɗago kaina ta buga. Daga nan ta cije ni ga ijiya. Shine na bari har mijina ya dawo dan bela. To shine sai ya ce to in yi ƙara.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau nan 'yar dole akan Bare Plaza.
Me a cikakken sunanki?
Sa'adatu Abdullahi.
Sa'adatu Abdullahi, daga ina?
Daga Tudun Ɗan Isa.
Tudun Ɗan Isa, wani gari ko kuma wace?
Tsohuwar kasuwa.
Tsohuwar kasuwa nan Gusau?
Ai.
Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara. Me ke tahe da ke?
Abin da a tahe da ni, ga azumi wata baiwar Allah faɗa ya haɗa mu, ta kare ni. To an ka ba mijina.
Ta kare ki ga hannu ko kafa?
Ga abun ga Ga kafaɗa.
Kafaɗa.
To sai ba a yi komi ba. To shine yanzu ita kuma wata faɗa ya ƙara haɗa mu kan haƙina. Ta shigo
Wani haƙi diba, wani haƙi ya haɗa ku faɗa ita misali?
Robobi ne na kashin abinci. Ta ara, da ta ara sai na aika ta bani. Sai ta bani abin ga wannan taka an ɗin, sai na ce bani su ne saboda ko rubali ba ya da. To shi kenan ta gaggaya min magana za ta buguna, sai mutanen gidansu sun ce ba ki da dama ki buge ta. To shine na taho gida kenan, sai ta zo ta isko ni tana ta gaggaya min magana. Daga nan sai ta ɗauki bel ta kashi na, tana ta kashi na, mun ka kama kokuwa, ta kada ni. Sai ta ɗago kaina ta buga, sai ta ɗago kaina ta buga. Daga nan ta cije ni ga ijiya. Shine na bari har mijina ya dawo dan bela. To shine sai ya ce to in yi ƙara. Nan ma gaba gare ni wurin awazuna ciwo ya kai mini sosai wallahi. Shi ɗaya an magana.
To Kaman ke ce, lokacin da abun ya faru, wani mataki ka ɗauka?
Ina son a ja a neman. Ba
Akwai matakin da kika ɗauka ko a wannan shine farko na farko da kika yi?
Ba matakin da na ɗauka.
To ina mijinki hala?
Ba yanan, ya bi motar gawai, sai jiya ya dawo. Ya dawo nika gaya mashi, na ce zan faɗa ma 'yan uwana tun da wancan karon an yi man bai ce komi ba. To yanzu zan je in faɗa masa ce in je in yi ƙara.
To yanzu me kike buƙata?
Yanzu abin da nika buƙata a abun gaɗanta a yi mana tsakani, ba ita ba hau wa'annan abun a ga so biyu an min ba a yi komi ba, kaga sai a ƙara yi min.
Allah ya samu dace. Ranka ya mai kallo zai so ya san sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Solomon Stajin yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma Comrade, ga wannan mata wacce sun ka samu hatsaniya tare da wata kwanakin baya, ta kare mata kafaɗa, daga nan ba a ɗau mataki ba, yanzu kuma ga wata ta ƙara mata kwatankwacin irin wancan, kuma yanzu ta garzayo zuwa wannan ofis naku. Wani mataki za ku ɗauka a kai?
To wannan dai kuskure ne. Yau ko yaro da yaro a ce an gama jiki wurin faɗa, wannan kuskure ne, ko kuma in ce wannan laihi ne, ko kuma wannan rashin sanin daidai ne. Ban ga dalilin faɗa ba, ko na baki balle na buga in buga. So insha Allahu da'awa ce wannan a gabanmu mai zaman kanta. Lokacin duk da mutum ya yi da'awa, ana gayyato wanda yake da'awa kansa a bincika a gane abun ya faru ko ya bai faru ba, in ya faru me a dalili. Insha Allahu a tattara abun bayan nan a kai shi inda a daidai a yi hukunci, don hukunci ba aikinmu ne ba. Da munan ofishin human right da hukumar Hisba da ofishin 'yan sanda da ofishin civil defense da duk inda wata hukuma take, aikin ta ne ta kai abu kotu, don ba ta iya hukuntawa, don duk abin da ake magana gabansu a haɗa bayanai a kai su inda ake hukuntawa, saboda alkali shine ƙarshen magana, shi ke hukuntawa. So in Allah ya yarda za mu dubi wannan abun mu ga yadda yake. In dai an yi faɗan da gaske, to laihi ne kai tsayin faɗa, kuma 'yan sanda na da hurumin shigowa inda an kai faɗa, don ba ƙara ba ce ta bashi ko ta jayayyar kuɗi kamar cinikin gona ko cinikin fili ko bashi ko kuma wani abun da a civil. Abun da a civil shi ɗan sanda bai da hurumi da shi.
Harka ta jayayya don bai iya tabbatar ma wani da wani mai haƙƙi da haƙƙi. Alkali shi ka iya tabbatar da mai haƙƙi hakkinsa. So insha Allahu za mu gayyato wannan mata kuma za mu bincika abunda amfanin zuwa wurinmu. Idan aka yi mutum laifi, yau da ɗan sanda ya zo, mutum zai iya jin tsoro sai ya ce bai yi ba. Ko kuma an kai shi kotu, ya ga ga taron jama'a, ga alkali da rawani ya hau kotu, ga 'yan sanda kotu, sai ya ce bai yi ba. Amfanin wurinmu, idan mutum ya zo cikin lumana, yana iya tabbatar mu cewa ya yi laifi kai tsaye. Kaga shi mai laifi ya samu, wanda an kai laifi ya samu sauƙi. Za mu rubuta confession statement, tabbatar da laihin cewa yana ban haƙuri, ya ba da haƙuri. Yin haƙuri ba lallai ba ne wanda an kai laifi don ba a tursasa mai. In ya ga dama, fine and good, ya ce ya yahe, wannan haƙƙin shi ne. Idan bai ce ya yahe ba, sai mu tattara abun zuwa wurin 'yan sanda ko kotu. Lokacin can mutum zai musa, in ya musa, dama akwai confession statement kuma akwai shaidu. Za mu gabatar mu kotu shi a rubuce, inda ya amsa kuma ya roƙo, da kuma shaidun waɗanda ya amsa gabansu. Kaga an yi abu mai kai. So insha Allahu za mu ɗauki matakin da ya dace. Kuma idan aka yi laihi, ya kamata wanda ya laihi ya ɗan ɗanɗana cewa yin kaza laihi ne, ko da ba ɗaure shi ba, ko da ba ya bulala ba, tsare wannan ɗai a tsare mutum ta awa guda ko awa 2 ko awa 3 ko yini guda, to zai gane cewa an hana mai yancin shi. To ina yanci ga wanda ya saki yancin nashi? Ina yanci ga wanda ya saba ma doka? Ina yanci ga wanda ya yi ba daidai ba? Sadda ka yi ba daidai ba, ka da yanci. Sai an ɗan taɓa ka, ka gane cewa na yi ba daidai ba, sai a dawo ma da yancinka. So in Allah ya yarda, za mu ɗauki matakin da ya dace bisa ga adalci. Na wurin mai an ka zo, don ka riga ka yi koke, ba shi zai tabbatar muna kai mai gaskiya ba ne ba, ba shi zai tabbatar muna mu goya ma baya ba. In ba ka da gaskiya, wallahi ko ka riga wani ka zo ka yi koke, to aikin banza ka yi. Saboda idan ya zo an ka mun ka binciki cewa shi ne mai gaskiya ba kai ba, to za a ga da reshe zai juya mujiya. Za mu dawo mu tsaya tsakiya. Shi ba ƙara ya kai gabanmu ba, ba koke ya kai gabanmu ba. Za mu haɗa ma ga illa ka ga kaza, kuma a ja kunne, a sasanta, a koma. Amma idan shi kuma ya dace yana koke a gaban mu, to za a dawo kuma a ɗauki matakin da ya dace. Bisa ga haka, dukkan masu neman mu don ba da shawara ko tuntuɓar mu ko ba mu agaji ko lighting ɗinmu, haska muna wani wuri, ko kuma wata lum'a da mun ka bari wajen alwalanmu, so muna buƙace da su. Ko inda aka ga wani kuskuren mu, a kira mu kai tsaye a ce mu gyara, ko a kira mu ko a zo, a shirye muke da jiran wannan. Bisa ga haka, number da ake tuntuɓa mu ita ce 081 32 49 4755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da Kambar Plaza, a kusa da Government House, a gaban Jari Bola, kusa da asibitin Farida. Kuma muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara. Alhamdulillah, wannan ofis yana alfahari da ƙasashen duniya, wanda yake ƙasashen duniya suna bamu gudunmuwa barkatai, don wanda duk ya ba mutumin da muke tare da shi gudunmuwa, musamman masu kawo koke wajen mu, ya bamu. Mutumin da ya shiga cikin harkar mu ya bamu, yana son mu, yana yi da mu. Ƙasashen duniya suna tare da mu, muna tare da su, suna kallon mu, suna ba mu gudunmuwa, suna ba da shawarori, suna kawo mu jihar Zamfara ɗauki kuma ta gaggawa. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah shi ƙara muna ire-irensu. Kana muna barin addu'o'i na musamman kamar yadda an ka saba ana muna addu'o'i ƙasashe daban-daban, tun daga Saudiya, American, Ghana, Jamus, ko ina gashi nan muna samun addu'o'i na musamman. Muna ƙara barin wayannan addu'o'i, muna neman gamawa lafiya da kuma Allah ya gyara kurakuranmu, ya kuma daidaita mu, ya aza mu ga hanya madaidaiciya, saboda kowane mutum ɗan tara ne, babu wanda ya cika goma, kuma ajizi ne. Duk mai daidai akwai inda zai iya rashin daidai. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar.